Ɗan majalisar wakilan Najeriya ya tabbatar da sace mutum 18 a jihar Kano. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin ƙasar kan ceto ɗalibai mata da aka sace a Kebbi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya baiwa jami'an tsaro umarni su yi wa dajin jihar Kwara ƙawanya. Hukumomin Najeriya sun sanar da kuɓutar da ɗaliban sakandaren 'yan mata da ke garin Maga a jihar Kebbi. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa Rasha ta ce a shirye take ta tallafa wa Najeriya wajen yaƙi da 'yan bindiga. Gwamnatin ƙasar Tanzania ta soke bikin ranar samun 'yancin kai na wata mai zuwa. Isra'ila ta ƙaddamar da abin da sojoji suka kira aikin yaƙi da ta'addanci a arewacin gaɓar yamma da kogin Jordan. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga cikakkun labaran duniyan tare da ni naku Usman Ɗahiru. Ɗan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar Tsanyawa da Gari a jihar Kano, Injiniya Sani Bala Tsanyawa, ya tabbatar da sace mutum 18 a wasu ƙauyuka uku da ke yankin ƙaramar hukumar Tsanyawa. Honorable Tsanyawa ya shaida wa BBC cewa 'yan bindigar sun shiga ƙauyuka uku ne a cikin dare a ranar Talata ɗauke da makamai, inda suka yi garkuwa da mutane ciki har da mata. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar na shiga ƙauyukan a jihar ne daga jihar Katsina mai maƙwabtaka. Ya ci gaba da cewa a wasu lokutan 'yan bindigan kan shiga ƙauyukan akan babura, a wasu lokutan ma ya ce a ƙafa suke shiga ƙauyukan. A baya-bayan nan jihar Kano ta fara fuskantar hare-haren 'yan bindiga daga iyakarta da Katsina, wani abu da masana ke alakantawa da sulhu da 'yan bindiga da aka yi a wasu ƙananan hukumomin jihar Katsina. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin ƙasar kan ceto ɗalibai mata da aka sace a Kebbi da aka yi a baya-bayan nan. Ya ce sako su ba abin da za a gabatar da shi a matsayin nasara ba ne, illa wani abu da ke nuna yadda tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a Najeriya. A cikin wata sanarwa da ofishin yaɗa labaran ya wallafa a yau Laraba, ya ce lamarin na sake tunatar da al'umma ne cewa 'yan ta'adda na cin karensu babu babbaka a ƙasar nan, ita kuma gwamnati ta bige da sanarwa. Jawabin nasa na zuwa ne a matsayin martani game da kalaman mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai, Bayo Onanuga, a wata hira da ya yi, inda ya ce hukumar tsaro ta DSS da sojoji sun gano inda masu garkuwa da mutane suke, suka tuntuɓe su kuma aka kai ga nasarar cimma sako yaran ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Ya kuma ce bayan jami'an tsaro sun samu bayanan, su kai masu hari ba saboda fargabar kar abin ya rutsa da fararen hula da ke hannunsu. Sai dai tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi watsi da hujjojin, inda ya dinga ayar tambaya akan me yasa gwamnati ke tinƙaho da tattaunawa da 'yan ta'adda maimakon hallaka su, kuma me yasa ba a kashe kowa ba ko a kama wasu ko kuma a ruguza maɓoyarsu. Atiku ya kuma ƙara da cewa bayanan da gwamnati ta fitar na nuna cewa 'yan ta'adda da 'yan bindiga sun zama kamar wata gwamnati mai zaman kanta da ke yarjejeniya su karɓi kuɗin fansa su kuma koma cikin daji daga baya su sake sace mutane. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa jami'an tsaro umarni su yi wa dajin Kwara ƙawanya sakamakon ƙaruwar ayyukan 'yan bindiga a yankin. Shugaban ƙasar ya kuma umarci sojojin sama su faɗaɗa ayyukansu na sa ido har zuwa tsakiyar dazukan inda ake tunanin 'yan ta'adda na ɓoye. A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sadarwa Sunday Dare ya fitar, ya kuma ce shugaban ya bayar da umarnin yin hakan a yankunan Kebbi da Neja. Ya kuma ce wajibi ne sojojin sama su ringa aiki na sa ido a awa 24 domin taimakawa aiki da sojojin ƙasa ke yi. Hukumomin Najeriya sun sanar da kuɓutar da ɗaliban sakandaren 'yan mata da ke garin Maga a jihar Kebbi su 24. Cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X, ya ce Tinubu ya yi wa ɗaliban maraba da dawowa. Shugaba Tinubu kuma ya yaba wa ƙoƙarin jami'an tsaron ƙasar kan kuɓutar da ɗaliban. Wani bidiyo da aka wallafa na yaran bayan kuɓutar da su ya nuna yaran cikin wata motar bas tare da jami'an tsaro suna bayyana sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Bidiyon ya kuma nuna yaran cikin murna da farin ciki yayin da suke tafiya a motar bas. Shugaban Najeriya ya kuma yi kira ga jami'an tsaron ƙasar su ƙara ƙaimi domin kuɓutar da ragowar ɗaliban Naija da suka rage a hannun 'yan bindigan. A makon da ya gabata ne wasu 'yan bindiga suka farwa makarantar tare da sace ɗalibai 25 da kashe malami guda ɗaya. Tun daga lokacin ne hukumomin ƙasar suka fara ɗaukan mataki daban-daban domin kuɓutar da ɗaliban.
Daga ciki har da tura ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle zuwa Kebbi domin ya kula da harkokin gwamnati na kuɓutar da ɗaliban. Kazalika, idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa Rasha ta ce a shirye take ta tallafa wa Najeriya wajen yaƙi da 'yan bindiga. Ƙasar Rasha ta ce Najeriya na da ƙwarewa mai ƙarfi wajen shawo kan barazanar ta'addanci, ta kuma yi alƙawarin ci gaba da bayar da taimako ga Najeriya, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje ta Rasha, Maria Zakharova, ta sanar a ranar Talata. Gwamnatin ƙasar Tanzania ta soke bikin ranar samun 'yancin kai na wata mai zuwa. Ta ce za a yi amfani da kuɗin da za a kashe a ranar bikin ne wajen sake gina ababen more rayuwa da suka lalace a tarzomar bayan zaɓen da aka yi a baya-bayan nan. Sanarwar dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan adawa da sauran ƙungiyoyi ke kira ga jama'a da su hallara a ranar bikin samun 'yancin kai na 9 ga watan Disamba don gudanar da zanga-zanga game da kashe-kashen da aka yi bayan zaɓen shugaban ƙasar a watan jiya. 'Yan adawa sun yi imanin cewa ɗaruruwan mutane ne suka mutu a wannan rikici. Har yanzu dai gwamnati bata bayar da adadin waɗanda suka mutu ba, sannan ta kafa kwamitin bincike. Shugaba Samia Suluhu Hassan ta lashe zaɓen da kashi 98 cikin 100 na ƙuri'ar da aka kaɗa a zaɓen, wanda 'yan adawa suka bayyana a matsayin izgili ga dimokuraɗiyya. Isra'ila ta ƙaddamar da abin da sojoji suka kira aikin yaƙi da ta'addanci a arewacin gaɓar yamma da kogin Jordan. Magajin garin birnin Tubas ya ce dakarun Isra'ila da ke aiki tare da wani jirgi mai saukar angulu sun kori mutane daga gidajensu, sun kuma hau rufin gidajen mutane tare da kama wasu da dama. Sojojin Isra'ila sun ƙarfafa ayyukansu a gaɓar yamma tun a watan Janairu, jim kaɗan bayan da Donald Trump ya koma mulki a karo na biyu. Sojojin sun ce suna mayar da martani ne ga ƙaruwar ayyukan ta'addanci a yankin. Sai dai ƙungiyar Human Rights Watch ta bayyana ayyukansu a matsayin laifukan yaƙi. Yankin na da Falastinawa miliyan 2.700 da kuma dubban ɗaruruwan Isra'ilawa 'yan kama wuri zauna. Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Idan wannan karan shine karan ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin sanin dukkanin abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Tashar DDC Hausa, tashar ku mai albarka.